Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 70. Mun tsaya daidai inda. Ashe ke ce da laifi Sumaiha, kin raba ni da abokina, aminina tsawon lokaci. Ina ribar da kika samu a yanzu? Ba tare da ta ƙaryata ba ta ce, ni ce Sami, don Allah ku yafe min, na tsufa har na kai ga jikoki, amma ciwon da yake raina ko kaɗan bai ragu ba tsawon shekaru. Daga lokacin da mutum ya ɗora rayuwarsa akan wani buri da yake ƙoƙarin cimmawa, musamman ga 'ya mace, to tabbas yana da buƙatar goyon bayan mijinta ko iyayensa akan wannan al'amari. Idan ya bijire ya ce shi lallai sai ya cika wannan mafarkin ta kowace fuska, to tabbas zai ƙare da dana sani. Kamar dai ni ɗin nan, na nuna taurin kai da hawa dokin fushi da zuciya, wanda nake gani ko da mijina ko babu shi zan iya cika mafarkina, ba tare da la'akari da irin ƙoƙarin da yake a kaina ba. Ya jure sosai da irin tsanani da mahaifiyarsa da danginsa suka yi masa a kaina. A kullum cikin bani haƙuri yake akan cewa in yi haƙuri, wata rana komai zai wuce. Sai na ɗauka kamar labarin tatsuniya ne, domin hakan har abada ba zai samu ba. Hakan ya sa ganin sun uzura mini ma na yanke rabuwa da shi, domin ba za su taɓa sona ba. Sannan tunda har ya kai ga cewa na zaɓe shi ko shi ko kasuwancina, to tabbas wata rana shi ma ɗin zai iya juya min baya. A lokacin ƙuruciyata ni sam ban yarda da yin shawara da kowa ba, domin ra'ayina daban da na wani. Abin da zuciyata take so da hasashe ba lallai su yi daidai da ra'ayin wani ba. Na taso da wata irin rayuwa ta daban, wadda sam daga ƙarshe bata amfane ni ba. Babu wata rana da za ta zo ta wuce ba tare da na ji kewar mijina da 'ya'yana ba. Na yi ta saka rai da buri wata rana ya dawo gare ni, amma bai dawo ba. Nana Maryam ma da nake gani in ji sanyi, tun da ta je gare shi bai sake bari ta zo gare ni ba. Ni ce na ɓata komai, na yarda ni ce. Don Allah ina neman yafiyarku da gafararku, don Allah Abubakar ka yafe min, 'yan biyuna don Allah ku yafe min. Kamar wani haɗin baki da ni da Roro muka yi saurin isa gare ta muka rungume ta. Ɗagowa na yi ina share mata hawaye ni ma ina kuka na ce, haba Amna, don Allah ki tsaurara wa kanki da yawa. A matakin shekarunki, idan kika ci gaba da kuka haka wani abu zai iya faruwa da ke. Na san ai za su yafe miki. Tabbas za su yafe maki, duk wanda ya aikata kuskure kuma ya nemi afuwa ya samu a duba masa a manta da komai. Da a ce abubuwa ba su wuce a rayuwa, da har abada ba za mu ci gaba ba. Da ke da Abbi dukkanku kowa yana da laifi. Ke kin nuna taurin kai, shi kuma ya nuna tsananin fushi. Wanda da a ce baki nuna taurin kai da nuna isa ba, da yanzu rayuwarku ba ta ƙare a haka ba. Shi kuma da a ce bai nuna zafin fushi da rashin yafiya ba, da yanzu kuna nan tare. Domin da a ce ya haƙura ya biyo sawunki, tabbas a yanda zuciyoyinmu suke da taushi mu mata, da tabbas na san za ki iya ajiye ƙudurinki ki bi sa ku koma. Rayuwar nan idan har ba a fahimtar mazajenmu, ba mu ɗaukar matsayinsu da girma da Allah ya ba su da muhimmanci, to fa tabbas su ma za su fito mana da wata fuskar da mu taɓa sanin cewa suna da ita ba wata rana. Abu na ƙarshe ni dai da zan faɗa a matsayina na ƙarama sosai a cikin wannan wurin, mu riƙa uzuri wa juna muna yafiya, sai wani abin da ya faru a rayuwarmu muke samun damar wani abun. Ban rayu da mahaifina lokaci mai tsawo ba, sannan ɗan uwansa jininsa ya cutar da mu ni da mahaifiyata da ɗan uwana. Mun ɗauka a wannan lokacin cewa wataƙila a haka ƙaddararmu ta zo kuma a haka za mu ƙare. But da Ubangiji ya tashi sauya mana rayuwarmu, sai ya juya mana tamkar wani ciwo bai taɓa samuwar rayuwarmu ba. Cikin jin wata irin ƙuna Sheikh ya kalli Ammi yana zubar da hawaye ya ce, Mulaifa, halin da kika kasance a ciki kenan, kaicona, kaicona, sai da na ji a raina kamar ban amince da wannan mutumin ba a lokacin da kika kawo shi gare ni. Sai dai yanda kika nuna ƙauna a gare sa sai na haƙura na kuma yi addu'a. Ashe duk da haka ban damƙa ki a hannun da ya dace ba. Ki gafarce ni don Allah.
Jinjina kanta ta yi a lokacin tana kallon fuskarsa ta ce, "Kada ka taɓa jin cewa wai baka yi daidai ba don ka aura ni ga Dr. Bello Sheikh. Tabbas ko kaɗan baka yi kuskure ba, domin ka aura min mutumin da ya dace. Wallahi ya so ni ya kuma riƙe ni cikin aminci, wanda ina fata da addu'ar a koda yaushe Allah ya tashe mu tare da ni da shi a aljanna, domin shi ɗin miji ne kuma shi ɗin uba ne. Mutuwa ce wadda ta yi mana tsakani, ita ce ta yi mana gaggawa a tsakaninmu. Na ga lokacin sallar magariba ya ƙarato, ya kamata mu yi sallah sannan mu ɗora muku yanda na rayu. Daga haka kowa ya tattara jiki a sanyaye. Nana Maryam Ammi ta bi zuwa masaukinsu cike da kewar juna, suna ta labari suna farin ciki gwanin tausayi. Gidana na nufa tare da Anty Nadi ina ba ta labarin abin da Jadda ta yi min kafin zuwansu. Muna nan bayan na yo alwala ina fitowa na tarar da Nura ta shiga. Kallonta na yi kamar yadda ita ma take kallona, sannan daga ƙarshe ta yi min murmushi ta zo ta rungume ni tana faɗin, "I'm sorry sis, I'm really really sorry, don Allah kada ki riƙe ni da komi. Wallahi sam ba ni da ra'ayin auren mijinki, su Jadda su ne waɗanda suka ga cancantar haka. Sai ga kuma wani al'amarin na Ubangiji ya sake bayyana mana cewa bayan aurenki da ɗan uwana mu ɗin ashe 'yan uwa ne na jini, please I'm sorry." Murmushi na yi mata ina mai share hawayen farin ciki da suka silalo min na ce, "Ba komi, abu mafi mahimmanci shine mu ɗin 'yan uwa ne. Na kasance a da idan na ga mutane suna hulɗa da 'yan uwansu sai in ji suna burge ni a raina. Nakan ce ni ma ina ma a ce ina da dangi haka kamar su. Sai ga shi ashe ni ma ina da kyakkyawan family ba tare da na sani ba. Na yi matuƙar farin ciki da wannan. Ubangiji Allah ya ci gaba da ɗaura zumuncinmu har aljanna." Amin ya Allah, mu yi sallah. Wuri ta samu a kan kujera ta yi mini kyakkyawan murmushi ta ce, "Zan jira a nan." Zaunawa ta yi har muka kammala sallah da ni da Anty Nadiya. Sai ga wata daga cikin masu aiki ta shigo mana da tire shaƙe da kayayyakin ci da sha masu matuƙar daɗi da garɗi a baki, ta ce wai daga Jadda ta ce a kawo mini ko akwai abin da nake so a ciki. Shi ne shuguɓar cewa idan an maka laifi ka zama mai yafiya, amma wallahi sam ma na kasa jin cewa wai zan iya yafe mata duk da kasancewarta kaka a gare ni. Ni ma duk tsawon kwana biyun nan da take ta wani rawar ƙafa a kaina sam bana jin ta burge ni. Daga zarar na kalle ta sai in ji abin da ta yi min yana ƙara dawo min sabo a raina. A duk lokacin duk tsawon kwana biyun nan da take wani rawar ƙafa a kaina sam bana jin ta burge ni. Daga zarar na kalle ta sai in ji abin da ta yi min yana ƙara dawowa sabo a raina. A duk lokacin da na ɗora idona a kanta sai na riƙa tambayar kaina cewa wai ashe haka take matar nan? Tamkar ta kirki ko daga sama na faɗo ai ya ci a ce darajar so da ƙaunar da jikanta ke min da kuma cikin da yake jikina ya ci a ce ta tausaya min. Amma haka ta bushe idanunta ta musamman ranar da na iso, ga gajiya ga ciki, amma bata yi tunani mai kyau a kaina ba. Allah dai ka haɗa mu da mutane na gari, shi kaɗai za mu iya cewa. Amin ya Rabbi. Bayan mun kammala sallar isha'i ne muka koma falo, wanda a lokacin har da su Suhaib, Raihab da kuma ƙaramin ƙanin Nora ɗin, Shuraih suka yi joining namu. A nan Amma ta ba su tarihin rayuwar da muka yi a lokacin da Abba ya rasu ya bar mu, da kuma irin riƙon sakainar kashin da Daddy ya yi mini da cutar da mu da ya yi har Saudiyya muka samu da har sauyin da muka samu da kuma auren da Dr. Bashir da kuma yadda aka yi aurena. Ba ƙaramin al'ajabi suka yi ba jin tarihin aurena da Yaya Moha, wanda sun jinjina mini ba kaɗan ba, kowa sai albarka yake saka min da fatan kasancewarmu da ni da shi har abada. Sosai idon Jadda ya raina fata domin ko yanda suke ta zuzuta cancantar mu da irin yaba masa yanda yake nuna ƙauna ya sa ta sa jinin jikinta kuma ta ji har cikin ranta cewa ta yi kuskure. Cikin wata irin magiya Abba ya kalli Amma yana ta roƙonta shi da Amna akan ta yafe musu domin su ne sila. Nan aka ɗau yafe-yafe ana ta goge-goge.
Ana ta koke-koke, gefe na koma na amsa kiran masoyina, ina ba shi hint da abin da ke faruwa in brief. Mai karatu, ka kwatanta irin farin cikin da mutum ke ciki idan ya rasa danginsa tsawon lokaci, sai kuma dare ɗaya a ce ya same su. Alhamdulillah shi ne kaɗai za mu ce, amma kowa yana cikin farin ciki baki ɗaya zai iya misalta shi ba. Addu'ar kammala taro aka yi wanda Sheikh ne wanda ya jagoranta, sannan daga ƙarshe na ce kowa ya dakata, ina da magana. Shiru suka yi suna masu kashe kunne domin jin abin da yake raina. Muryar Ammi na ji tana cewa, Ammi na ji Nana Maryam tana faɗin, "Akwai hikima sosai a kalamanki Binafa, haka nake ganin rayuwarki kamar ta Ruhaib, natsuwarki da baiwar kalamanki iri ɗaya." Murmushi na yi tare da kallon inda Ruhaib ɗin yake zaune na ce, "Daga yau kuwa kai ne babban abokina, domin duk shawarar da za ka bani insha Allah na san mai amfani ce." Dariya ya yana mai jinjina kansa ya ce, "To shi kenan aminiyata, Allah ya bar zumuncinmu har mutuwa." Da amin duk muka amsa, sannan na kalli Sheikh na ce, "Sheikh, don Allah ina so ka yi wa Amna da Abbi nasiha akan su dawo da aurensu, su yi haƙuri su manta baya." Wani irin kallo suka bi ni da shi wanda sai da na ji kamar na karaya, amma sai na ƙara dagewa da roƙon Allah ya bani sa'a ya sa na yi nasara. Da Amna na farawa, na kalle ta na ce, "Kin wani ƙura min ido kina kallona, taurin kai ne kawai kike nuna min, amma yanda kike ta kuka kina neman sa gafara dole akwai sauran soyayyarsa a zuciyarki. Kowa da a ce baya cikin tunaninki tsawon shekarun nan da yanzu kin auri wani kin manta da shi. Saboda haka sanadiyyar ki ne ya nemi ya rasa idanunsa, dole ki koma gidansa domin kulawa da shi." Sai kuma na waiga gurin Abbi na ce, "Kai ma sai wani kallo kake mini. Da ba don tana cikin ranka ba da za ka yi kuka har ka nemi rasa idanunka ba. Sannan da ba ta cikin ranka da yanzu ka yi wani auren ka manta da ita. Kuna ji ko? Ku biye wa zuciyarku ku cutar da junanku. Shawarata a nan ita ce, ɗan lokacin nan da ya sauran muku a duniya yana da matuƙar muhimmanci ku ƙarasa shi a tare. Sannan abu na ƙarshe, don Allah ku dawo da aurenku ko don farin cikin waɗannan 'ya'yan naku da kuka rurrusa farin cikinsu tsawon shekaru." Nan ɗakin ya ɗauka, kowa ya bayar da goyon baya akan cewa wannan shawara ta yi daidai, kawai a mayar da auren tare da na Imran da za a yi jibi. Nan Sheikh ya ƙara yi mana jan hankali akan girman haƙuri a gidan aure. Tare da Imran da za a yi jibi. Girman haƙuri a gidan aure da kuma lura da haƙƙoƙi da mahimmancin haɗin kan miji da mata a kowane irin abu da za a zo cikin rayuwarmu, domin a ce akwai haƙuri da biyayya da aure ana bai ƙare a haka ba. Sannan shi ma Abu da ya zama mai haƙuri da rashin biye wa mata da yanzu aurensu bai ƙare a haka ba. Da wannan ya samu janyo hankalinsu har suka amince, wanda nan Abbi ya ce zai kira danginsa ya sanar masu. Dama daga cikinsu sun yi ta ba shi shawari tun a lokacin baya akan ya zo ya dawo da ita, ya ce baya buƙata. Hatta mahaifiyarsa kafin ta rasu sai da ta ce ya dawo da ita, ya ce baya buƙata. Kallon Jadda Amna ta yi, murya a tausashe ta ce, "Jadda, roƙona ɗaya ne, mu dai a yanzu family ɗaya ne. Alhamdulillah, shawarata da roƙona shi ne tunda har kun ga cewa Naura ta fi dacewa da Hamati, to gwanda a bar mata shi, domin namiji bai isa ya ruguza mana zumunci ba. A ranar da na iso ƙasar nan na ga irin abin da kika yi mata a gabana ya sosa raina sosai, domin ba ni da kamar Binafa a duniya. Zan iya yin komi domin ta. Ba don wannan zumuncin ba wallahi tallahi har na gama yankewa a raina cewa Binafa ta gama auren shi har abada. Komi zai faru. Domin ba zan bar 'yata ta rayu a dangin miji da ba sa son ta ba kamar yadda ya faru da ni. Har abada ba zan lamunta ba. To amma tunda har abin ya zo a haka, to za ta iya bar masa shi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Samhat. Jadda ta furta a gigice tana mai ɗora hannunta a kai tamkar za ta zubo fitsari tsabar yadda ta ruɗe, tana faɗin, "Sharrin shaiɗan ne wallahi Nana Hauwa. Don Allah ki yi min gafara, sam ban kyauta ba, damuwar Nora ta dame ni." Cikin wani irin takaici Anty Natiya ta ce, "Gaskiya Jadda kin bani mamaki. A yadda kika yi mana farkon zuwanmu, ko a mafarki aka ce za ki iya cutar Binafa zan ƙaryata. Amma don Allah ki ji kalaman ƙasƙancin da kika yi mata, ko arzikin cikin da ke cikinta ba ki duba ba. Ai tunani Ai a tunanina ko ke ce kike son auren Hamadi za ki ɗaga mata ƙafa. Tsawa Baba Uzair ya daka mata sannan ya ce, wannan wani irin shirmen magana ne? In ce an yi komi ya wuce, an nemi yafiya komi ya wuce. Me yasa za ku nemi dawo da hannun agogo baya? Kowa ya yi haƙuri, wannan magana ta wuce. Hajiya Nana Hauwa sam wannan magana bata kama ta ba, duk da cewa na san ɓacin rai ne. Girgiza kai Jaddi ya yi cike da takaici ya ce, duk tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa kan doka. Alhaji Usair Wadau da na ce miki ki bar wannan maganar ta wuce, ashe baki bar ta ba Samhat. Tamkar za ta dungure wurin bashi haƙuri haka ta yi. Sai kuka take yi har da wani juyawa tana neman gafara. Ni kam tashi na yi ina faɗin ba komi ya wuce, sannan na wuce ƙofata. Dama ga wani uban fitsari da ya cika min marata, sannan ga kiran da ya sai shigowa yake. Da ya ga na ƙi na picking ne ya sa ya turo min da text da cewa duk abin da nake na je na kwanta, dare ya yi. Hakan ya sa ina yin fitsari na samu wuri na kwanta domin ko wanka na ji ba zan iya yi ba. Kwance nake ina waya da Bahrain sai na ji ana knocking door ɗina. Tashi na yi na je na buɗe, sai na ga Roro na gani tana so ta kwana a gidana. Baro ɗakin da nake ciki na yi, wanda shi ne ɗakin ni da Daya, na je na buɗe mata wani muka shiga muka kwanta a gado ɗaya da ita. Message ta fara mini ganin yadda ƙafafuna suka ɗan kumbura kaɗan. Tana yi muna fira, wanda ni duk kunya ma ta gama kama ni domin babu wanda ban roƙa ba akan ta daina ta ƙi. Mun yi rabin dare da ita muna fira, sannan daga ƙarshe muka yi baccin gajiya. Gefen su Ammu ma kusan tun da rana suka zo baccinsu kaɗan ne domin fira suke kan yi wa juna cike da kewa. Yau ma tare da mahaifiyarsu suka kwana su uku suna ta firarraki da ƙara samun haske akan rayuwar iyayensu. To masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba, sai an jima.